To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon bidiyo, wato episode na uku kenan, wanda cikin wannan bidiyon zan yi bayani, ko in ce za mu yi bayani akan wato kala luwa na trading ko na trading account da Seaway suke da su na funded ɗinsu, wato account kala uku da suke da shi, da kuma dokokinsu, da yadda za ka yi ka bi dokokinsu, da yadda za ka yi ka bi tsarukansu sai ka zauna lafiya har ya kai ka ga payout. Kusan dole in za ka yi amfani da prop firm suna da doka, so kowa ya kamata ka san dokansu. And the main purpose na yin wannan bidiyon shine don ƙara bayani sosai akan consistency rule, saboda abu ne da yake da sauƙi, amma ina da buƙata a ƙara fasa shi ta yadda mutanenmu za su, wato ta yadda duk wanda zai amfani da su zai fahimci yadda abin yake sosai, saboda ya san da cewa ga tsarin da yake ciki, sai ya zauna lafiya. Amma wani abu mai daɗi shine in kai violating consistency rules dai, su ba za su ɓace ma account ba, kuma ba za a mai da kai baya ba, kuma za a hana ka pay out ba. So yanzu bari mu fara da Rapid. Kusan na yi magana akan Rapid ɗin a bidiyon da ya gabata. So yanzu dai muna kan shi, bari mu fara da Rapid. Za mu ga da farashin da suke da shi, da kowane account wani farashi za ka yi, da yadda suke, da kuma adadin account account da suke da shi. So account ɗinsu suna da na $1,000, $2,500, $5,000, $10,000, $25,000, $50,000, sai $100,000, sai $150,000, sai $200,000. Wannan su ne iya adadin account da za ka iya sayar da Seaway funded a lokaci ɗaya. Amma za ka iya siyan account daban-daban, multiple, ka haɗa su. So yaya tsarin su yake wanda za mu gani, ƙarami tsarika da za mu gani a nan? Na farko, profit target 50 15% ne a Rapid. 15% a Rapid. To idan a Rapid ne, ko da mai $200,000 muka taba, mai $150,000, mai $100,000, mai kaza, mai waye, mai waye, bai canjawa tsarin gaba ɗaya. Tsarin bai canjawa akan kowane account da yake under Rapid. So tsarin bai canjawa sai dai in ka shiga wani. So kawai abin da nake so mu fahimta shine a Rapid abin da zaka yi amfani da shi, mu koma mai kan $1,000. Profit target ɗinka shi Rapid phase 1 ne, iya phase 1 kawai zaka wuce, ba ruwanka da ka ɗau phase 2, phase 1, phase 1 kawai zaka yi. A phase 1 ɗin abin da ake so ka haɗa shine 15%, sannan objective ɗinka 30%. Gaba zan zo in yi bayani akan wannan objective ɗin, saboda da shi za mu haɗa mu ƙara fahimtar yadda za mu fahimci consistency, saboda wannan is applied to consistency ɗin, wannan 30% ɗin. Sannan ko da kana da wani account ɗin da ka siya ba wannan ba, yadda za ka yi kenan cikin kwanciyar hankali, in ka zo site ɗinsu za ka duba ka ga yadda tsarin yake. Idan na baka wancan formula, za ka fahimci yadda za ka yi applying wannan 30% da suka sama. Sannan unlimited ne, babu ruwanka da a ce a rana kaza kake so ka wuce. Wannan kenan. Then so lokacin da kake wannan phase 1 ɗin, minimum trading days da za ka yi kwana 4. Idan aka ce minimum trading days, kullum har yanzu wasu suna wato kasa gane da minimum trading days yake. Idan aka ce minimum trading days, ba ana nufin minimum trading da za ka ɗauka ba, a ce kai trading ɗaya, biyu, uku a rana ko huɗu, a'a, ranaku daban-daban. Yau ka yi trading, jibi ka yi, gata ka yi, ko kuma yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, gata ka yi, kaga trading huɗu kenan. Abin kawai da ake so kenan. Ba wata matsala da ko trade 100 ka ɗauka a rana, a'a, trade ɗayan nan shi ake consider cewa wannan rana ɗayan ka yi trading. Minimum trading days nasu 4 ne, kwana 4. So in dai a kwana 4 ka haɗa wannan 15% ɗin, so shi kenan za a baka funded account naka. Maximum daily drawdown nasu 5% ne. Daily drawdown da za ka yi 5% ne. Saboda haka kaga 5% ɗinka yanzu $50 kenan. Shine daily drawdown da aka baka $50. Iya abin da za ka ƙara kenan a rana. Then maximum overall drawdown shi kuma $100. Kun ga 10% kenan. Shine mai $100. To kafin ka zama funded a wannan account ɗin, kana buƙatar 15% kenan, ana buƙatar ka haɗa mai dala dubu ɗaya, $150. Shine ka zama funded. Daga wannan za a baka available leverage naka da ya kai up to 1 ratio 100 price. To ga inda abin yake. Duk wannan abin ba da za ka yi, $15 za ka biya kacal. In ka biya $15, ka mallaki account mai $1,000. Account mai $1,000 wanda kake da maximum daily drawdown na $50 idan ka zama funded. Ka duba yanzu $1,000, dala ɗari, $15 ɗinka aka ma multiplying ɗinta wajen 3.5x a rana. So kaga yanzu kai da kake da $15 kana da damar yanzu kai trading da kuɗin da ya kai $50, saboda aka considering daily drawdown naka ne.
Da maximum drawdown naka. Yanzu in maximum drawdown ne, ka samu damar kai trading mai da ya kai ka juya $100 da kuma $15 ɗinka. Kun ga wannan opportunity ne babba, opportunity ne babba. So 100% refund each, duk abin da add-ons ɗinka, duk abin da kai za a wato yi ma za a dama da shi. Sannan profit target nasu, split nasu is 80-20. So duk abin da kai making za ka samu 80%, su ɗau 20%. So wannan kenan a rapid. So za mu ga menene bambancin rapid da regular. Shi regular account two pairs za ka yi ɗauka, za ka ɗau challenge biyu ne, za ka ɗau me? Challenge biyu. In ka duba za ga P na 1000 a regular ma $10 ne, amma challenge biyu za ka ɗauka. Challenge assignment na farko za ka yi making 10%, assignment na biyu 8%. So kenan me ma zai kai ni in yi amfani da regular tun daga rapid? Ba wani amfani dan akan dala 5. Hmm? So gwaran cika $5 ɗin ɗauki wancan ya fi making sense ni ba a waje na kenan. So za ku ga amma this same wannan tsarin na maximum da daily duk kusan abu ɗaya ne dukan shi nan da minimum trading days, kawai a nan yake canjawa na wannan. Kun ga yanzu assessment ɗin, kuka duba za ku ga cewa wannan objective ɗin ma da yake kan rapid ya fi na nan yawa, wancan 30%, wannan 20%. In muka yi bayani akan objective za ku ga cewa me amfanin da ya sa wannan da ya fi da wancan ya fi yawa ya fi amfani. So wannan shi ma kun ga tsarukan a nan kawai ya canja kuma ya apply akan duka ragowar wannan account ɗin da suke kai. So yanzu mu tafi kan no consistency. So what if in ka ce, to ni ba na son yin trading da account mai consistency, ni ba na son yin trading da account mai consistency? So za ka ga shi ma account mai consistency shi kuma sai ka, wanda ba shi da consistency, sai ka ɗau challenge uku, sai ka ɗau me? Challenge uku. Idan mai 1000 ne kake yanzu, kaga ko ma ba mai 1000 ba ne ba dai, challenge na farko za ka yi making 10%, then kuma objective ɗinsa 20% ne. Challenge na biyu za ka yi making 8%, objective ɗinsa 16%. Challenge na uku za ka yi making 16, za ka yi making 8%, objective ɗinsa shi ma 16%. Then nan sai a baka funded. Minimum trading days, maximum da YY duk gashi iri ɗaya ne da sauransu, da leverage ɗin da sauran target ɗin. Sannan shi wannan idan ka zama funded, za ku ga cewa yana canjawa shi ma. So shi kanshi shi ma objective ne. So ya za mu yi objective ɗin? Shi wani objective ɗin a nan yake, a nan yake. So za ku ga cewa shi tun da wannan ba consistency ɗin, to objective ɗin naka zai zama yana nan ya zama low. So ko da baka kalle shi ba, baka yi amfani da shi ba, tun da ba consistency, za ku ga cewa kana da low objectives da za ka yi making a rana. So idan muka tafi za mu je mu ga menene objectives ɗin. So yanzu bari mu fara da su waye CWay Funded. CWay Funded is a simulated evaluation trading firm offering traders the chance to manage up to 200,000 in virtual funds, no time limits or hidden rules. Why choose CWay Funded? We offer simulated capital and no time limit, making our funded process one of the best on the market. How do I get started? Simply fill out sign up form. Once you have completed the sign up, you will have instant access to our account. How quick can I start? After sign up, you will get instant access to your dashboard where you can buy first challenge. What countries are restricted? CWay suna nan a kowace ƙasa a America. Then yanzu za mu tafi see more, za mu je mu gani wasu abubuwa da muke so mu kalle su, sai mu ƙara yin bayani akan wancan. So yanzu zai za ka yi creation account, duk za akwai bidiyo, kun ga a bidiyon da muka yi na baya akwai za ka yi creating. Then ga bayanai akan CWay Funded mun yi, dan KYC normal mun ga yadda ake yin KYC a wancan bidiyon da muka creating account. Then payment, CWay Funded suna biya biyu crypto, suna biya a kati kuma wanda na ce muku very soon za su yi adding Kura Pay saboda 'yan Najeriya mu za ka yi amfani da mai Kura Pay. So za ka yi amfani da Kura Pay ka receiving naira, ka yi sending naira. Then payout, minimum time to request payout. So yana nan, ina son yi bayani akan wannan sosai. The funded trader must have a net realized profit of at least $10. So wannan abin shine na ce daily payout. Abin da ake nufi shine yanzu a nan idan ka zama funded, ka yi following objective ɗin, ka yi zama normal, ka yi trading yau, ka yi trading gobe, ka yi trading jibi, ka yi trading gata. Kun ga yanzu kwana nawa? Kwana 4. To kana gama wannan, kaga kayi ci minimum trading days, ko nawa kai making, as long as is minimum of $10, za ka yi withdrawing kuɗinka instantly.
Kwana 4 shi kenan za ka yi withdrawing. Kawai abin da ake so, wannan minimum trading days ɗin kai reaching ɗin shi, kawai abin da suke so kenan. Then consistency rule ɗin ka yana nan normal. Shi kenan. So in kai wannan shi kenan, za ka yi requesting payout naka, which is more bayani a wani bidiyon zan ƙara fasa shi sosai yadda za mu fahimta ya what if idan ya zama na cewa mun zo muna funded account, sai muka yi meeting consistency, sai consistency rule ɗinmu ya zo ya zama ba daidai ba, ya za a yi mu gyara shi tunda ba ƙwace mana account za a yi ba? So shi tunda in a funded ne ƙara mana target za a yi, shi kuma wannan ya zai kasance? So shi ma wannan ya kamata mu yi wato ainihin bayaninsa. So yanzu ga yadda payout ɗin yake. So yanzu mu koma kafin still mu shiga objective ɗin. Objective ɗin sai mun yi amfani da calculator saboda mutane su fi fahimta sosai. So challenge mun ce dama unlimited ne. The minimum numbers of trading mun yi bayanin shi a can. Funding account, instantly za ka yi receiving abinka. Trading question, what is trading type, which platform will be, and kaza kaza ka. So yanzu bari mu kalli which platform. Cway, ba ruwanka da MetaTrader 5 ko 4. Cway suna da Cway chart nasu, wanda a cikin Cway chart ɗin nan kake da dama. Akwai pro wanda za ka yi amfani ga shi. Pro za ka gan shi kamar trading view ga Cway chart. So wannan a ciki za ka sa account ɗinka, a ciki za ka yi amfani ka yi trading ɗinka. Kawai login za ka yi in ka nemo account naka. Okay, za ka yi downloading, suna da shi, suna da na waya, suna da na Android. Na yi bayanin su a bidiyon baya da kaza. Ba ruwanka, za ka yi simple. A bidiyo na gaba insha Allah zan mana sharing yadda ni nake amfani da shi personally. Ba ruwanka da MetaTrader 5, yanzu za ka yi execution ba tare da spread mai kyau ba, ba tare da wani commission mai tsayi ba, instantly kai abin nan ɗinka. Kun ga wannan abu ne mai kyau. Sannan daga cikin Cway chart ɗinsu, wato za ka da samu damar inda za ka je mai ka dinga nemo dashboard ɗinka da za ka ga me yake faruwa akan account ɗinka da kake trading da shi, ko da ba tare da ka koma cikin dashboard ɗinka na ainihin funded ɗin ba. So kun ga wannan abu ne mai kyau. Shine platform da suke bayarwa, ba sa ba da wani MetaTrader ko platform ɗinsu, nasu ne, nasu na kansu da shi za ka yi. Ya za ka yi kai login ɗinsa, ya za ka shiga shi ma akwai bidiyo da zan yi insha Allah, zan nuna yadda za a yi kai login da sauransu. So ga bayani nan, what is Cway chart, which is advisably, ga chart tools da trading dashboard da yadda za ka yi gani. Nakan so idan aka yi irin wannan, mutum shi ma ya samu lokaci ya zai following, ya ga wannan abubuwan, ya ƙara dudduba da kanshi. To ga trading rules, ga yadda consistency yake aiki. So traders must be able to prove their consistency while trading with us, providing sufficient trading history. Phase one assessment, no single trading should be above more than total profit of the account. So wannan duk ba za a fahimta ba, amma yanzu bari sai mu tafi yanzu kan calculator, yanzu sai mu bayanin shi. Yanzu zan yi bayanin shi yadda za a fahimta insha Allah. So abun inda yake shine, mu ɗau misali da wannan. Mu ɗau misali da muna da 1K. Ok, nan mun shigo funded ko? Yawwa, akwai 1K account, sai aka ce 1K ko 1000 rapid 1000, 10%, eh? 10%. Objective ɗinmu 15% ba. So yanzu objective ɗinmu na $1000, I paying attention da Allah yadda zan yi bayanin nan. Objective ɗin shi yanzu ya tsaya akan target. Let's say mu ce target, profit target ɗinmu $150 shine profit mai target ɗinmu. To abin da ake so shine duk rana idan za ka yi trading, duk rana idan za ka yi trading, kada profit ɗinka da za ka yi making ya wuce 30% na profit target ɗinka. So idan zan ba da misali akan wannan ne saboda duk account ɗin ma da ka mallaka, kawai kai amfani da wannan formula ka gane ya za ka yi. Kada ya wuce 30% na profit target ɗinka. Profit target 50% shi wannan aka gaya ma. So abin da ke nufi, kada consistency ɗinka ya wuce 30% na 15% na target ɗinka. So sai mu ce yanzu minus 30%, dala mai 45 abin da kake kawai za ka iya making a ranar kenan. So imagine kana da account mai $1000, still kana da damar kai making $45 a rana. $45, how much is $45? $45 ya kusa percent nawa na 1000? Hmm? Ya kusa percent ɗin da yawa, yes, amount ɗin da yawa ko? It's almost 10, it's almost 5% ko? 5% of $1000 a rana ma you are allowed to make 5%. Kai da za ka yi applying risk management mai kyau, ka zauna ka ba a hankali. Kawai wannan fa shine su consistency rules su kawai. Kada kai making sama da wannan 30% na objective. To me ina matsalar take kuma in kai making sama da wannan, ba account ɗinka za a ƙwace ma ba. Shi kuma su kuma yadda za su yi su lissafi, misali sai rana ta zo, da rana ta zo sai kai making, let's say, bari mu goge ko, da rana ta zo sai kai making 60, sai ka je kai making 60, kaga yanzu ka yi violating. So ya za su yanzu? Saboda haka to yanzu su abin da za su sai to objective ɗinka ko shine dala 150, sai su ce divide by 100. In aka divide by ɗin shi by 100, sai ka ce multiply by 30% na wannan target ɗin da aka baka is equal to 0.05. So a wannan ranar da kai making wannan kuɗin, abin da za su ƙara ma shine za a ƙara ma 0.005. Wannan abin da yake nufi shine, abin da shi wannan yake nufi shine, yanzu tun da 15% ne target ɗinka dala 150, to tun da kai violating rules, maimakon kai making dala 150 ka zama funded, yanzu sai ka yi making dala 150 da kwabo 45. Shi kenan kawai, haka consistency ɗin kawai yake aiki. Maimakon a sama doka, in ka ƙi bin doka to za a dinga ƙara ma profit target ɗinka kafin ka zama funded. So iya abin da kai making, iya violating ɗin da kai, iya abin da za su yi multiplying da wannan, sai su haɗa ma su ƙara ma, sai kaga kai da kanka daga cikin dashboard ɗinka za ga cewa ga yadda aka ƙara ma, ga kuma yadda profit target ɗinka yanzu ya koma da sauransu. So da mu kalli, akwai bidiyon da za mu kalli cikin dashboard ɗin ta yadda za mu je har mu ɗau login ɗinmu mu kai shi cikin Siwe Chart. Za ku ga daga cikin dashboard ɗinka ma ta cikin sauƙi za ka dinga ganin yanzu nawa ne profit target ɗinka, a ka yi violating yanzu ya ƙara ya koma kaza, maimakon ana so ka yi making 100 yanzu sai ka yi making 100 and kaza, sai ka yi making 100 and kaza. So wannan shine kawai consistency rule ɗin, haka consistency rule ɗin sai ke ba wani ƙarin bayani. So duk wannan formula ita zaka ɗauka sai ka yi applying akan kowane account kake so ka ɗauka. Kawai me kake so ka kula da shi shine percentage da aka baka na nan, sai ka haɗa shi da wannan formula da muka bayani, da target ɗinka na nan, da wannan abin da yake nan, sai ka lissafa, sai ka ce to target ɗinka shine percent na nan, wannan kuma da aka baka shine, sai ka ce to wannan minus wannan percent ɗin, abin da ya baka shine iya abin da aka yadda kai making a rana, kada ka wuce shi. Wannan kenan. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.